Kun gani, wayancan bisu ba ku makamai. Haka Christopher Musa hudi ya ce in mun ce su ba mu makamai, bisu ba mu. Yanzu ga ta'addanci ya addabe mu, ga kaza ya addabe mu. Ya ce ba gara ba mu zo mu haɗa kai da mu da 'yan uwanmu? Kenan yanzu ba zancen yaƙi ba suke. Nigeria, ƙalubalen da yake gaban su iya da yawa. Ina suka ga su je su kai ma Nijar hari, Nijar suka kai ma hari, ko kuma abin da yake ƙalubale na gaban su a cikin ƙasar su za su yi maganin shi. Ha, shi za su yi magani. Kuma ya ce dole ne in sai an gama ƙarfi da ƙarfi a lokacin da za a iya a yi tackling kin wannan matsala ta ta'addancin wannan, koda na Najeriya ne. Kuma su 'yan Najeriya sun sani ai gudunmuwar da muka ba da a lokacin Boko Haram. A lokacin Boko Haram, zamanin Muhammadu Issoufou ne. Ha, da Mahamadou Issoufou da shi da marigayi, Allah ji karan shi, wancan na Chad, Idris Deby, ba su ba suka zo suka yi ƙoƙari, aka zo aka haɗa wannan ababe, aka je aka tashi aka yi wannan, aka fatattaki wa'annan 'yan Boko Haram kinan da sauransu, da abin yayi kamari, sun yi ta ƙoƙari. To a lokacin nan abin ya fara ba su mamaki. Idris Deby da kanshi ya ce abin mamaki ke ba su, ya za a yi su suna neman taimako ba za a ba su ba? A lokacin da suka je Cinq Sahel, da suka je Cinq Sahel, ai sai dalle su yi tackling kin wannan terrorism kin ne dalla zone kin wannan na Trois Frontières da sauransu kwa. Shi yasa suka yi wannan G5 Sahel kin nan. Ha, to da suka je Cinq Sahel, sai da gudu horon shi ta zo ta shiga, saboda ta san yanzu in aka bar su a hannun shi Idris Deby da Mahamadou Issoufou za su fatattaki 'yan ta'addal. Sai suka ce a'a, mu za mu ɗauki gaban, mu za mu yi financer kin shi. Kenan in su za su yi financer kin shi, kenan ils vont manipuler, kenan ils vont essayer de contrôler la situation pour que su wa'annan 'yan G5 Sahel kin nan su yi mater kin les terroristes, parce que les terroristes sont des alliés de la France. Tunda France su suka ka terroristes kin dan su samu su yi continuer suna sace mu ƙasashen mu. Shi yasa to a lokacin da aka je Cinq Sahel kin wannan, c'était l'idée de Mahamadou Issoufou et l'idée de l'autre là, de gashi da suna Idriss Déby. Su suka kawo nan idée kin. Donc vous voyez, su ils croyaient que mutanen nan da gaske ne suke za a yaƙi ta'addanci. To amma a yanzu ai duk wani wanda yake ɗan siyasa ya gane da ƙarya ce, kuma ya gane tare suke. Amma a wancan lokacin na yi imani da Allah, a wancan lokacin shi tsohon shugaban ƙasa Mahamadou Issoufou ya yi tsammani lalle horon shi wannan ba tare da 'yan ta'adda ba take. Amma a yanzu a sarari take, ko wanda yake ƙauye ne na tsatsin birin ya san wannan 'yan ta'addar tare da horon shi suke. Wanda da yake tsatsin birin ko wanda yake guna, to wayan duka ƙauyuka ne can na Damagaram, ya san wannan, ya san dai wayannan 'yan ta'addar tare da abin ne suke. To voilà, tare da horon shi suke. Yanzu kun ga a ƙasar Nijar yanzu da yawa ma, ko waɗanda suke ba su taɓa ba tafiya lakwal, sun san yanzu harkar siyasa a ina aka sa gaba sakamakon CNSP. To Allah saka ma da Tchiani da albarka, Allah saka ma da CNSP da albarka. 'Yan ƙasa yanzu kishin ƙasa suke. Kenan kar ku kawo musu ruɗani, kar ku kawo musu wani zancen wani siyasa, kar ku kawo musu zancen siyasa, babu wani zancen siyasa. To waɗannan turawan mulkin mallaka, abin da yasa ai lokacin ma da suka ba mu indépendance na cewa ba za mu sayi makamai ba sai a gurin horon shi, ba za mu yi ba kaza sai a gurin horon shi, dan su yi maintenir kinmu ne sous la domination. Donc raison pour laquelle donc ils nous ont fait signer tous ces clauses là sans pour autant qu'on lise, mu san menene contenu kin. Kawai muka je su dai wa'ancan tsahin shugabanninmu, Allah ji karansu, su sun gaji ne da wa'annan wannan tsaron da ake musu, su ba su ƙasashen su, suka sa hannaye. Amma shi Djibo Bakary, Allah ji karan shi, dai gane cewa a'a, shi ba zai yarda ba. Ai il était favori, mais amma da suka gani dan tsatsauran ra'ayi ne shi, il tient à la souveraineté, suka ce kai, to bari za mu yi maganin ka. Djibo Bakary ce dole ne, ya ce in kun ce kun bani indépendance, dole ne zan buga kuɗi na, kuɗi na ba zai tafi Banque de la France ba, ba zai tafi kaza kaza kaza, bai yiwa. Ya ce kuma hallo ba zan raba wani soji na horon shi ya tsaya mana a Nijar ba, zan raba kaza kaza duka. Ya ce wannan souveraineté, et il tient à la souveraineté, shi Djibo Bakary. To shi yasa suna yayi zancen kuɗi, ya zancen wane ne, suka ce to wannan gara a yi favoriser kin Diori Hamani. Kun ga abin da yasa shi aka yi persécuter kin shi, shi Djibo Bakary, wanda ma bai san tarihi ba, abin da yasa aka yi persécuter kin shi, c'était au sujet de la monnaie, voilà, et vraiment à la souveraineté, vous voyez. To c'est ça. To wannan shine. To waɗannan da suka ba za su baku ba makamai, ba za su baku ba makamai, kuma sai su ce muku ah, ils ont le souci de combattre le terrorisme. Ouais. Le terrorisme, ils l'ont créé de toutes pièces, ils l'ont créé de toutes pièces. Ça, c'est un agenda wanda ya zo gashi nan a cikin WikiLeaks. Nan ga c'est exposé, an yi exposé kin shi, kuma c'est déclassifié, kowa san da shi, ko saman internet ka tai ko bisa Google ka buga WikiLeaks da sauransu, affaire des emails de Hillary Clinton. Donc voilà, nous ici, pendant les débats, voilà, donc entre les républicains et les démocrates, voilà.
C'est beaucoup des emails et il y a beaucoup de trucs là-dedans, abubuwan da suka yi na makirci da suka yi ta kukkullawa. Ha? To wannan shine, ba za su ba ku makamai ba. Kuma hallo 'yan ta'adda tare suke, ya za su yi su ba ku makamai ku yaƙi 'yan ta'adda? In babu 'yan ta'adda kenan, leur présence n'est pas justifiée. Il faut qu'il y ait terrorisme pour qu'il soit présent. Donc raison pour laquelle ils ne vont jamais éradiquer le terrorisme. To shine matsalar. Shine Christopher Musa ya faɗi. Ka gani, kun gani, shi ma Christopher Musa ya gane. Kenan yanzu Tinubu ya gane, tunda Christopher Musa, kun ga shi ma yanzu aka ci gaba, inda Tinubu ya fara ka ta wurin kai wani mai gani, tunda wa'ancan 'yan siyasa ba za su bari ba a yi maganin ta'addanci, to komai ya iya faruwa. To tunda al'amura sun lalace a Najeriya. Al'amura sun lalace, kuma soji ne shi. Ya gani yadda 'yan uwan shi soji suke. Gashi nan yanzu, gashi nan ƙasashen su. Al'amura suna fara daidaituwa. Ana shayo kan al'amura, ana fatattaka 'yan ta'adda. Kullum kun ga wannan chaîne Burkina kin nan yadda take nunawa ana fatattaka su, amma kullum karuwa suke. Daga ina suke zauwa? To akwai wanda suke guider kin su. Kenan il faut que les forces du mal là duka mu yi éradiquer kin su. Akwai wanda suke guider kin su. Ku diba, kullum ana kashe su kamar aljannu, amma kullum zawwa suke. Kullum in na buɗe wannan abin nasu na RTB kin nan, sai in gani an sa gashi da suna Opération Repos Éternel, waye waye, kuma har gobe sai ka gansu ga sunan kamar aljannu. Daga ina suke fitowa? Wa yake guider kin su? To dole muna da duka abubuwa da ya kamata a ce a riƙa bibiya. Yanda suke da service de renseignement, mu ma duka au niveau de l'état de l'AES, na san yanzu suna nan suna duka réfléchir a bisa kan irin waɗannan ababe, mu sa duka service de renseignement da saura. Ba wani abu ba ne, ce sont pas des génies, ils sont comme nous. Abin da suke muna iya yi, kawai c'est un manque de volonté politique. Tout ce que les blancs là font, on peut le faire aussi. Voilà. Kenan kuma wannan a yanzu abin da yake nace muku urgence kin shine il faut qu'on se dote des armements de dernière technologie. Wannan shine yaƙin wannan, sai an mumushi. Wallahi sai an mumushi, muna a kusa ko a nesa sai an yi shi. Wannan kati ne, tunda ƙasashen Europe duka sai da aka gwaggwabza aka zamana lahiya fa. Kuma a ƙasar Afirka ma sai sun sa tsakanin Afirkin kin sai an yi yaƙi fa. Kamar yanzu irin masu tauri taurin kan nan da sauransu, zuwa gaba gaba fa tsakanin su ne, irin wani su Cote d'Ivoire kin, in akwai irin su Alassane Ouattara da sauransu. Kenan abin in ta kai wani mai buga ne za a riƙa yi kawai. A buga a buga. In wani yayi wannan kawai ayi annexer kin shi ma shikenan, ayi irin na Russie. To c'est comme ça. Ba wannan haka ne. Duniya ce wadda kawai haka ne. L'homme est très méchant. Pourquoi l'homme noir a été colonisé? C'est parce qu'on n'est pas méchant. Et l'homme, bel et bien dit, je ne sais pas si c'est Sarkozy qui a dit cela. Il dit que les Blancs, il est les plus méchants. Hein? Les Blancs, il n'a pas de morale. Eh mana, parce que ce sont eux qui ont fait des guerres. Su suka ta kakkashe mutane. To, me yasa aka yi esclavagisé kinmu? C'est parce qu'on n'est pas méchant. On fait confiance à l'étranger. Mais on s'est fait la guerre entre nous. Raison pour laquelle on a été colonisé. Mais les Blancs, ils sont soudés. Mais avec tout ça, ils se sont fait la guerre aussi. Sun yi ta yaƙi tsakaninsu. Les pays européens là, an yi ta yaƙe yaƙe fa. Kai nan Amurka kafin su samu indépendance da sauransu, sai da suka yaƙi, sai da suka kori Ingila. Da ba Ingila ba ta ma Amurka mulkin mallaka. C'est l'Angleterre qui a colonisé les États-Unis, mais les États-Unis, ils ont fait la guerre à l'Angleterre pour avoir leur indépendance. L'indépendance ne se négocie pas. La souveraineté ne se négocie pas. Ça s'arrache. C'est comme ça. Et si on va arracher ça, donc c'est avec force qu'on va arracher ça. Donc il faut qu'on se dote d'armement de dernière technologie. La guerre là, kusa ko nesa sai an yi mu ita wa. Don haka duk wannan kuɗin da aka sace na ƙasa a tattatso su, a tura ma Iran, a tura ma Turki, a tura ma Putin, a dankamo makamai. In ya so daga baya arziki za mu ci shi. Amma arzikin muna kallon shi, in ba mu da ƙarfi to za a zo a cinye shi a gaban mu muna kallo, saboda ba mu da ƙarfi ya zami. To dole ne kenan in kana da arziki a gidanka, ko gidan mai arziki ba sai an sa karnuka ba da mai gadi. To haka ne. Dole sai mun tsare ƙasar mu. Kenan dole ne yanzu urgence kin armement ne. Armement ne yanzu, c'est le plus urgent. Un pays ne peut jamais être indépendant si tant est que ce pays-là ne peut pas assurer donc sa défense, sa sécurité, sécurité économique, sécurité, donc voilà, sur le plan en matière de défense. Baya yiwuwa ka ce kai wai tu es un État souverain wanda a kowane lokaci kana iya zama esclave. To dole ne kenan sai mun tashi. Sai mun tashi mu haɗa kanmu. Kar mu bari wani abu wanda bai da muhimmanci ya ɓarraka mu. Su wannan duk wanda ba za su ba mu makamai ba, ba za su taimaka mu ba ci gaba, dan me za a tsaya a ci gaba da tahiya? To in aka ci gaba da tahiya, espionner kinmu ne za su yi ta yi, ba wani abu ba ne.